San sirrukan rayina. Mata ta ce ta san farin ciki da ɓacin raina. Rashin ta ne sanadi na shiga cikin kangina. Mata ta ce sanadin fita ta in har ta bayyana. Mata ta ce, matata, matata ce shaida. Biyayya gun miji ashe yana zama ta farki ne. Wata ta biye wa magulmata sun sata cikin kangi ne.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibbo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na riƙe kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Ku rufe duk motocinku da dare, ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka mu idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ke kana sane da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini, farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika, ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi yayi.
A kai da mana.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadakin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ne.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak, sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusa da zuwa ne.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, Kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive producer Hibban Abu Sarki, co-producer Tahir Aitai, producer Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan bahaushen mahaukacin da za a urguwa?
Directed by the new sensation Abu Sarki.
Wake da shinkafa da mai da yaji ni?
Gashi ga sauran, me zan zuba maka? Man kuli koko manja?
Ki kwashe tsaye kin ji?
Ya kuma?
Eh.
Kai, baban Kairat, ka ji tsoron Allah.
Kin ga ki zo ki ɗauki abincin ki. Ki zo ki ɗauki abincin ki na ce. Ah, lafiya ki lau? Takalmi akan abinci?
Allah yana gani.
Aikin banza mu za a yi wa ƙarya arziki.
Mia Enterprises brings forth a must-watch derby. Gida da Waje.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ramlatu.
Point of correction. Ko ka ce mini hajiya ko ka ce mini ranki ya daɗe. Sai 11 ka zo aiki? Abin da ya kamata ka zo ƙarfe 8?
Aya guri ranki daɗe.
Ɗauko mun lemo a fridge. Me haka? Ka san ko a gida bana shan bakin lemo. Ga wannan, akwai mota nan. Zaka wanke mai. Minti 5 kuma zaka je ka wanke.
Na gode, General Manager.
Gida da Waje.
Rai sai ya ɓaci.
Ga ranan ya zo.
A taimake ni.
Yaushe ka bari har shedan ya auri zuciyarka da har kake tunani akwai albarka cikin haram?
Allah gafaka, ai kai ka fi kowa sani gaskiya za mu rabe hanya da kai.
Kwarai kuwa, ko Ayuba ne ka san da shi tsuguna ya fanko. Na rantse da Allah za ka je ka a gidan maza babu irin wulaƙancin da ba ta yi a gida.
Amma ka kasa gode mata?
Kai kai, a har ki soma.
Ya za a tana da nota mutum yana shi ba duniya.
To me a ciki?
Gida da Waje.
Daga yau idan ka ƙara zuwa latti, ka kori kanka da kanka a aikin nan.
Sai me idan kin kore ni? Biki burge ni ba. Sai kin ɗauki amsa ko kin zagaye gari kina na kori mijina daga aiki sannan hankali na ya kwanta.
Me yasa za ka yi min iyo a office? Me yasa za ka mayar min da office kamar gidan kallon ƙwallon ƙafa? Me yasa za ka mayar min da office kamar dandalin ɗan siyasa? First and last, kada ka ƙara.
Gida da Waje. During office hours, she's masterly, autocratic, decisive, and domineering. Gida da Waje. At home, he is authoritarian, dictatorial, commanding, and dominating. Gida da Waje.
Abba daman kai ɓarawo ne.
Ni?
Ɓarawo ne.
Ɓarawo?
Gida da Waje.
Allah yana ji kuma yana gani.
Za ki bani da wannan magana ko ba za ki bari ba?
Gida da Waje.
Tun tana ƙarama ka fara sa ta hawaye.
Dalar fin baki.
Allah yana ji kuma yana gani.
Lafiya nake ta jin hayaniya ina ɗaki? Ana abu kunya ina zan kai shi.
Sharri aka yi masa.
Allah yana ji kuma yana gani.
Gida da Waje. Watch the first leg, the second leg, and the final.
Au. Iya wannan iya shegen bokan nake baki? Ni ɗin nan da ke gani abin da sai ta Allah kai. Haka kawai zaki zo ki tsaka kina tafe ni?
Gida da Waje.
Me wannan?
Mashin.
Dama tsohon mashin aka baka?
A'a, sabo ne. Kawai ganin dama na ne na je na sai da shi na siyo wannan dan shine daidai ni. Kin sani ba na ƙarya. Daidai ruwa daidai tsaki nake abu.
To me kai da kuɗin?
Ha ba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Dukiya fa kake manta umarnin mai ita take ci.
Gida da Waje. Story and screenplay Awal M. Sarki. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ishaq Mia.
Kai in kana da rigar da zaka raba mu, me yasa ka bar kanka tsirara?
Gida da Waje. From the Kannywood successful producer Muhammad Mia and directed by the man with the magic touch Sadiq N. Mafia. Gida da Waje.
Me ya kawo ka ofis ɗina 12? Ka manta da yarjejeniyar da muka yi ni da kai da ka rubuta da kanka?
Ba aiki ba ne kawo ni yanzu. Amshi.
Daga ina kuma in ji wa?
Amsoshin tambayoyinki na ciki.
To ka buɗe ka karanta in ji.
Ba fa'ida in buɗe in karanta abin da hannuna ya rubuta domin ba a ƙarƙashin ofis ɗinki ta zo ba, a ƙarƙashin iko na ta zo.
To me kake nufi?
Wannan wasiƙar ruwan Jakara ce, in biki shata abin ni ba za ki shata a ƙauye.
Gida da Waje.
Wannan wani irin abu ne haka? Wai kai kullum kenan sai ka dinga irin wa'annan abubuwa? To ni ba na tsoron wata takarda.
Ya kike nema ki mai da ofis ɗinki kamar dandalin 'yan siyasa ko gidan kallo, yau kuma mai doga bacci shi zai bige da gyangyaɗi.
Gida da Waje. Watch the first leg, the second leg, and the final.
Ya dala na zo ne in ar kayan aure.
Kai mu fa ko waliyai kake so haya, muna ba da hayar waliyai mu a nan wurin.
Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe ni da duka. An caje aljihuna an kwashe kuɗin da yake ciki kaf.
A wani titi wannan abin ya faru?
A titin Adam Ma'azini.
Ka ce abin ba a Kano ya faru ba.
Ahmadu Bello fa nake nufi. A Janguza.
Kai nake gani ko dai mafarki nake? Gaske ne ba mafarki kake ba.
Inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba mu ci arba da kowace ba.
To sai dai fa mu je jami'a.
Allah DJ!
Na ga maka wannan zance.
Kai da Allah bani da naira ce daloli a cikin jakana. Na ce maka idan na canza zan baka mana.
Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne?
Nan ne ai gidan babana ne.
Wow, ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Sannan na rubuta miki a jiki.
Sai ka ji ni.
Dubu guda ta yaga. Abu lamarinka akwai ban tsoro. Duniya ba wanda.
Ina raguwar take?
Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi.
Adamu?
Ka san shi ne?
Abokina ne ai. Ya zo
Wallahi tallahi mun rufa juna asiri.
Sannu da zuwa Alhaji.
Wanka annabu.
Abubakar. Madu, zo nan.
Daya.
Wuce ka je ka wanke min mota ta, ka san an jima zan fita da ita.
An gama Hajjaji uku kenan ai.
The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda smashes the screen with another bell ringer, Kalan Dangi. From Tanya Investments Nigeria Limited.
Kai, na taɓa ganin gayan nan. Kai ya zo ya ga ni 'yar aiki ce a gidan nan.
Na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau.
Ai girman ki da ai.
Salma, me a fuskanki?
Islamiyya zan.
Wani munafurci kike son isarwa ko? To in Islamiyya zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab ɗin nan.
Madu direba, wai kana ina ne? Ya kake neman ka bata min lokaci ne?
Waya na fa 360,000, wai yau na nemi wayan na rasa.
Me ya sunanka?
Sunana Tukur, amma na fi son a kira da Tike saboda ɗan takaita wahala. Tike, saboda takaitawa.
Halo Habiba, to ai sake kawo bako na abinci ko?
Allah ya baka ita ai hajiya wa
Ba na son surutu, ki tafi dan Allah.
Kalan Dangi.
Love you.
Uwa ki ƙarya.
Love you too.
Disappointment, discontentment, disgruntlement, bamboozlement.
Kin kwanta min a rai.
Dalla yi min shiru, ka ban hanya na wuce, ka kuma koma ka mayar wa hajiya da motanta.
Ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba.
Ni kare a talauci matar mai gadi.
Arniya ta shigo hannu.
Kura ce ta ci kura kaka.
Rocky, tricky, sneaky, hanky panky, exciting, interesting, captivating, educating. Kalan Dangi.
Lokaci ya zo.
Yaya?
Ni ne yaya?
Kalan Dangi. It's Aisha Aliyu Tsamiya's movie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Maishadda. Directed by the Silent Achiever Ali Gumzak Sak. Kalan Dangi.
Kai kuma kan mashekiya. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Kai kai kuma kan mashekiya zallar mata. Allah ka raba mu da halin bakar diya. Mai kama da halin yar macijiya. Wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata.
Ni sunana Tukur Kolo. Tantagaryar almaji.
Ba ni nan.
Naki a me ke mai aikin gidansu?
Uwar ta kake kira mai aiki?
Uwarki. Wallahi tsakaninmu da kai.
Wallahi ba ku isa ba. Sai kun ga da kuɗin kayan lefe na.
Kalan Dangi.
Hajiya Sabi.
Ranka daɗe.
Bincike ya nuna mana lambar da aka kira mu da ita a daren faruwar wannan abin lambar ki ce.
Gaskiya ne. Ni ce ma na kira ku da kaina.
Ma'ana dai kina da masaniya kenan akan abin da ya faru ko?
A.
Ban san komai a kai ba.
To ta yaya za ki sanar da hukuma abin da baki san shi ba?
A ranka daɗe, amma ko da na kira ku da kuka zo idan ku ya gane muku abin da na faɗa ko?
Saura abu ɗaya shine yadda aka yi kika sanar da mu faruwar abin.
Ni ma gani na yi.
Kika gani?
Abin da na faɗa maka da farko. Hello? Police station.
Ba damuwa. Mun gode Hajiya Saude. Amma idan buƙatar hakan ta sake tasowa, za ki ƙara gani na.
To me za ka dawo kai? Baccin na gaya maka abin da na faɗa maka tun farko shi na gani. Ba abin da za ka sake dawowa yi ai.
Shikenan, na gode.
Haba Alhaji Umar. Wace irin magana ce kake gaya mu haka? A ce tun daren jiya an ware na gun 'yan sanda amma ka ban sani ba?
Yanzu dai haƙuri za ka yi, Alhaji Mansur. Ni yanzu ma zuwa ne wurinka don mu je caji ofis domin sun bar Sallahu a gida cewar a je a same su.
Haba Alhaji. Ɗanka ya kwana ya wuni. Baka neme su ba sai su suke neman ka. Wai me ke faruwa ne haka dan Allah?
Alhaji Mansur, ka yi haƙuri mu je dai caji ofis ɗin tukuna, maganar nan ba ta nan ba ce.
A daren jiya da aka kira mu gidanka, kafin mu shiga ɗakin da abin ya faru, sai da muka buƙaci ganinka, amma aka duba ɓangarenka ba a ganka ba. Ina ka je?
Ba na nan, na fita.
Ka ce baka na Alhaji, baka gidanka?
Haka ne, ba na nan.
Amma kuma mutanen gidanka gaba ɗaya sun tabbatar mana da cewa kana nan. Ɗaya daga cikin matanka ta gaya mana cewa tsakanin faruwar al'amarin da kuma baroka da ta yi a cikin ɗakinka bai wuce sa'a ɗaya ba. Shin ina ka je?
Kaga dukkanin waɗannan tambayoyin ba su nake sa ran ji daga bakinka ba. Ni abin da nake so in ji shine ina ɗana yake.
Ka yi haƙuri mu samu haɗin kanka Alhaji, domin tambayoyin nan da nake yi maka sun fi duk abin da kake buƙata muhimmanci a yanzu.
To ka kiyaye irin tambayoyin da suke fita daga bakinka.
Bincike zai so ka sanar mana da dalilin da ya fitar da kai gidanka ba tare da sanin iyalinka ba.
Ina filin jirgin sama. Na je tarbo wani abokina da ya sauka da misalin ƙarfe 2 na dare. Amma ina so ka sani da gidan da iyalan da duk wani abu da ke gidan ƙarƙashin mallakata ne, ina da ikon sarrafa shi.
Watan abin da nake so da kai Alhaji shine mu haƙura da wannan tattaunawar da muke har zuwa lokacin da Allah zai sa za ka kwantar da hankalinka ka dawo cikin yanayi mai kyau. In ya so sai mu tattauna a gaba.
Ai ba za ka taɓa samun natsuwata ba. Ba za ka taɓa samun abin da kake nema da gurina muddin ba sakin ɗana kake ba. Saboda ɗana ba a zalimi ba ne, baya daga cikin masu kisan kai.
Ba zai yiwu ba Alhaji, domin a yanzu ne muke tsaka da bincike a cikin kuma tsari na wannan aiki namu da muke.
Ai dama na san da biyu. Dama na sani da biyu. Amma ina so ka sani, ko kun ki ko kun so, tilas ɗana zai fita daga hannunku wata rana.
Alhaji,
Ka kwantar da hankalinka. In Allah da muna tare da nasara a cikin wannan al'amari. A bisa zantawa da na yi da shi Anwar, lallai na samo bakin zara, insha Allah.
Barista, ina so ka ɗauki shari'an nan da matuƙar mahimmancin gaske. Kai, ni ina so kai ka tsaya da kanka a gaban alƙali ba ka tura yaranka ba. Saboda mu samu a gama shari'an nan akan lokaci. Domin akwai wani abu da na lura da shi. Akwai wani nau'i na wulaƙanci daga jami'an tsaro da yake son tasowa idan kai dibi da irin kamun da suka yi wa Anwar.
Wannan ba zai taɓa zama da damuwa ba. Kuma insha Allahu nasara tana tare da mu. Sai dai abin da nake so da kai, ina son mu sa haƙuri a cikin al'amarin. Kuma zan yi kamar yadda ka umarta, zan tsaya da kafafuwa na gaban kotu. Dalilin da yasa na ce ka yi haƙuri shine saboda ita wannan shari'a ta zo da wani ƙulli ne mai wuyar kwancewa. Amma hakan ba zai hana mu nasara ba da yardar Allah.
Allah ya samu dace.
Sakamakon shaidu da suka gabata a gaban kotu dangane da wannan shari'a, kotu ta ɗage wannan zama har zuwa ranar 22 ga wannan wata don ci gaba da shari'a. Sannan kotu ta ba da umarnin gabatar mata da ƙwararren shaidu a ɗakin shari'a don ba da hukunci cikin gaugawa. Next case.
Ya mai girma mai shari'a, shari'ar da kotu za ta saurara ta gaba shari'a ce tsakanin kwamishinan 'yan sanda da kuma Anwar Umar, wanda ake zarginsa da laifin sarwatar da rayuwar matarsa Sharifa da kuma na mahaifiyarta Hajara a lokaci guda, tare da ɗebe sassan jiki na Hajara da kuma ɓatar da gawar Sharifa. Ya mai girma mai jira.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa kuma mai wakiltar wanda ake tuhuma a cikin wannan shari'a da muke kai. Na godiya mai girma mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina wakiltar gwamnatin jiha a wannan shari'a. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Anwar, kana da abin cewa dangane da zargin da ake yi maka na kisan matarka da mahaifiyarta?
Ba ni na aikata laifin da ake zargina da shi ba, kuma ba ni da alaƙa da wani aiki na ta'addanci.
Bayan abin da ka faɗa, kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Ina da ita. Matata ce shaida.
Ina da ja akan abin da ya faɗa, ya mai girma mai shari'a. Anwar, a karo na farko, ka musanta zargin da ake yi maka a gaban kotu, tare da bayyana matarka a matsayin ita ce shaidarka. Anwar, zan so ka gabatar wa da kotu da matarka, ko kuma ka gaya wa kotu inda za ta same ta. Kasancewar gabatarwa da kotu sunanta da ka yi a matsayin ita ce shaidarka, hakan na nuna cewa ka san inda take.
Ni ban san inda matata take ba. Tun ranar da matsalar ta faru, ta fita har yanzu ba a san inda take ba. Kuma ita kaɗai ce za ta iya wanke ni, ta baiwa kotu ƙwaƙƙwaran shaidar cewa ba ni na aikata wannan laifin da ake zargina da shi ba.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yin watsi da shaidar da Anwar yake ƙoƙarin fakewa da ita don wahalar da shari'a. Saboda shaidar tasa ta gaza da ka'idodin da za a karɓe su a wannan shari'a. Kamar haka. Abu na ɗaya, tana ɗaya daga cikin mutum biyu da ake tuhumarsa da shi, kamar yadda ne bayani a baya. Abu na biyu, shi da bakinsa ya ce wa kotu ba da labarinta ko kaɗan balle ya san inda take.
Da waɗannan hujjoji nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yin watsi da shaidar da Anwar yake ƙoƙarin fakewa da ita. Na gode, Alhaji.
Ya mai girma mai shari'a, ina da abin cewa dangane da maganar lauyar gwamnati da take ƙoƙarin korewa wanda ake tuhuma shaidar da ya dogara da ita. Ya mai girma mai shari'a, kasancewar Anwar ya faɗi cewa bai san inda matarsa take ba, hakan baya nuni da cewa babu ita kenan kwata-kwata. Kuma hakan baya nuni da cewa ba za a iya samo ta don a gabatar da ita a gaban kotu ta ba da shaida ba. Ya mai girma mai shari'a, a bisa waɗannan dalilai nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta ɗaga wannan zama na shari'a mu kai shi zuwa wani lokaci na gaba don mu samu Sharifa mu gabatar da ita a gaban kotu ta ba da shaida, da kuma waɗansu shaidun da muke ganin za mu nemo su don wannan shari'a. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Na amince ya mai girma mai shari'a, amma kafin kotu ta ɗage wannan zama, zan so ta bani dama in gabatar da shaidata ta farko.
Kotu ta baki dama.
Malam Alkasim, bismillah. Zan so ka bayyana wa kotu sunanka da kuma aikin da kake yi, sannan ka gaya musu dangantakar da ke tsakaninka da Sharifa kafin ka faɗi abin da ka sani.
Sunana Alkasim, ina sai da takalma a ƙofar Wambai. Ni ƙane ne ga marigayi wanda Allah ya yi rasuwa, mahaifin Sharifa.
Ah, yes mana.
Yes mana. To ya ne? Sorry da Allah. Wallahi ka san muna da mara lafiya ne, ina jinyanta. Shi yasa ka ga na dan daɗe ban fito ba, so I'm sorry.
Wallahi ba matsala, ai yanzu ma abin da nake so ka gane shine sawun giwa ne zai take na raƙumi.
To?
Eh, yanzu nan na ga wata yarinya ta fito daga wani gida a nan. Ta shiga cikin gidanku. Ta wata da yar siririya haka.
Fara ce?
Fara.
Yes mana, wallahi na gane ka. So kake kawai ka ɗaga min hankali ka kawo wani zancen da na san kawai ba irin ma naka ba ne. Tunda nake da kai, yes mana, baka taɓa ce min kana son wata ƴa mace ba. Ka gane? Saboda haka ban ga dalilin da zai sa a yau ɗin nan haka kawai ka zo ka kama gaya min cewa wai ka ga wata yarinya a wannan getan namu kuma har ka ce ta ma ba. Da ma a wata unguwa ce taku ta masu kuɗi ka ga yarinya ka ce min ta yi, zan yadda, amma a wannan getan namu dai wallahi babu yarinyar da za ta yi ma yasu.
Hamza, wallahi Allah da gaske nake. Ka sani cewa dai ban kallon mata in ce wai wance wance ta yi wance ba ta yi, amma dai wannan yarinyar a jikina kawai na ji cewa mutum ne kirki ce, kuma ta yi min na santa.
To amma fa ina so ka sani, wannan yarinyar da ka misalta ta ba wata bace illa 'yar talakawa kamar ni. Ko ba gaskiya ba?
Hamza, me yasa ke irin wannan magana? Kullum sai na yi maka magana, me yasa kake kaskantar da kanka? Babu fa talaka a cikin mutum fa sai wadda zuciyarsa ta zama cewa ita ce talaka.
Yes mana.
Ni ba na so wallahi, ba na son irin wannan.
To shikenan, I'm sorry. I'm sorry tunda na ga kai serious.
Ba wata kake nufi ba illa Sharifa, yar makwabtanmu ce. Zan iya ce maka in dai da gaske kake yi akwai matsala kuma ba matsala. Saboda gaskiya Sharifa tun tana yar ƙanƙanuwa na santa, wallahi ban taɓa ganin ranar da ta tsaya da wani ɗa namiji suna magana ba. Ƙawar ƙanwata ce, amma ko gidanmu idan ta zo, Sharifa idan kaga tana hira da ƙanwa to ba wani hira take mata ba illa hiran Islamiyya, a Alƙur'ani, a hadisi, sira da sauransu. Ko gaishe ni za ta yi fa Sharifa, za ka ga tana gaishe ni ne kanta yana sunkuya a ƙasa ko kuma ta dinga kakkau da fuska.
To alhamdulillah, wannan ita ce irin macen da na daɗe ina nema, kai ka sani. Na gode wa Allah. Lafiya lau? Lafiya ƙalau. Yawwa. Malama Sharifa, barka da fitowa. To da farko dai sunana Anwar. Ni abokin Hamza ne, yayan ƙawar Rukayya. Kuma na san kafin ta fito ta bayyana miki abubuwan da suke tafe da ni, sai dai in ƙara jaddada miki. Gaskiya Sharifa, na daɗe ina roƙon Ubangiji Allah ya haɗa ni da mace irinki. Sai gashi kwatsam Allah ya sa na gano ki. Shi yasa na zo har gidanku domin tabbatar miki da cewa son ki nake kuma auren ki nake so na yi. Amma ban san irin marhaban da zaki min ba.
Ban yi mamaki ba, duk da cewa kai ne namiji na farko da ya fara karya min tarihi na. Na san hakan za ta zo, amma ban yi tsammanin da kai ba. Malam Anwar, ka duba matakin da ka taka a rayuwa. Ka duba matsayinka. Sai na ga kwata-kwata ban dace da kalar rayuwanka ba. Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba, manufofi.
To, ko za ka sanar da ni in fara tsara kaina, wanda kuma ba zan iya ba in bar wa Allah.
To, Sharifa, manufata ta farko ita ce ina so ki kasance uwar 'ya'yana, ma'ana ki aure ni. Saboda Allah ya azurta ki da wasu abubuwa guda uku wanda kowane ɗan namiji yake fatan ya mallaki mace mai irin waɗannan abubuwa. Na farko shine kina da addini, kina da tarbiyya, kina da ilimi, kuma kina ƙoƙarin aiki da shi. Wannan dalilin ne kawai yasa na ga kin dace a aure ki. Sai ki fara murna tun yanzu. Sai da kanki mace mai ilimin addini, mai tarbiyya, ga kamun kai, ga kunya kuma. Ke umma, idan na ce zan lissafa miki ɗabi'unta da tarbiyyarta, to za mu kwana a nan ban gama ba.
Ni mai rana ga ta kaina. Wannan fa shine wato ba sabon ba. Yanzu saboda Allah Anwar, in ba rashin kunya ba, ka rasa wanda zaka nufa da wannan zancen kayi sabuwar budurwa sai ni mahaifiyarka? Ka rasa wanda zaka gaya wa kaga sai ni, wato saboda ka mai da ni kakarka ko?
Yaya, ni dai zan rinƙa raka ka zance, in na faɗa kalamai sai ka maimaita mata.
A kin ji yarinya umma, wani za ta koya wa zance. Ke kin isa ki koya min zance?
Sosai ma. Ai ba mamaki aka ce raƙumi a kura tandu. Su suna da samari kuma suna ɗan yin zancen su. Kaifa.
Wallahi yaya, idan ka je da ni wajenta zan gaya maka kalamai masu sanyaya zukatan masoya wanda za su fito daga baki na su sauka a kunnenta. Wallahi yaya, da ni namiji ne ko? Da in ka kura ka je da ni ko? Da ka barar da soyayyarka.
Bakin ƙwace take.
Shi ya fi kuma sauƙi.
Sai kuma Allah ya yi ki mace.
Sai ki haƙura.
Ya Rukayya, ki mai da kayan nan, ba zan iya karɓa ba. Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe? Ba zan iya ba. Duk da cewa na yarda da kyakkyawan kalamansa da na ji, amma ni gaskiya tsoro nake ji.
Wallahi Sharifa, kin fiye jin tsoron mutane. Mutumin nan fa abokin yayana ne Hamza, kud da kud. Kuma wannan ma da ya bani in kawo miki ɗinka kaɗan ne, ya ce ki fara tukunna ya gani. Kada fa ki manta na faɗa miki sunan mahaifinsa ba ɓoyayye ba ne, Alhaji Umaru. Ta.